Akwai wata ma'aikaciya da tana aiki da CNN, saboda haka sai aka je aikin haji da ita, tana ɗauko musu rahoto. To irin yadda aka hau dutse a gangaro, a yi ɗawafi, a yi sa'ayi, a je a jifa, ta ga irin wahalhalun da alhazai suka sha da irin tsananin da alhazai suka fuskanta. Sai ta zo airport, idan Alhaji zai hau jirgi sai ta ce masa, "Yaya, za ka dawo?" Sai ta ga ya fashe da kuka, "Wallahi alhamdulillah, yanzu ma dan lokacin tafiya ta yayi ne." Ta ce abin da ya bata mamaki, ta ɗauka duk wanda ya je ya sha wannan wahalar, in ya zo airport zai ce, "Kai, ai wato mun ɗanɗana kuɗin mu, ai dan ba ƙara." Sai ta ga kowa yana shauƙin ya je ya dawo. Ta ce wannan abu ya sa mata daɗi a rai cewa wannan abin da mutane suke yi, su kashe kuɗinsu, su ba da lokacinsu, su zo da kansu, kuma in suka zo ba abu ne na daɗi ba. Abinci sai dai ka ci na bangalai, sannan kuma ka zo gurin kwana a haɗa ku ko biyar ko shida a ɗaki guda, ga turereniya, ga turmutsutsu, ga layin ban ɗaki, ga matsalolin da ake fuskanta a duk guraren nan guda 10 da aka sanya su na ibadan nan, tun da ita kanta Ka'aba, da shi Makamu Ibrahim ɗin, da shi Haɗim ɗin, da shi Zamzam ɗin, da shi Safa da Marwa ɗin, da ka fita wajen ka tafi kuma wajen Mina ɗin, da Muzdalifa ɗin, da Arfa ɗin, da Jamra ɗin, duka gurare ne ba na daɗi ba. Komai arzikin ka za a ce ka cire kayan arzikin ka sa kaya irin na kowa da kowa.